ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 97 a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhidi wa mazhabi ahli sunna, littafin al-imam Ismail bin Muhammad at-Taimi al-Asbahani. Allah madaukake masa rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan nau'in kalmar Allah madaukake, wato nau'uka na kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ci gaba daga mujallar na farko shafi na 133 insha Allah. A ɗaya littafin kuma shafi na 168. Malamin ya ce, ƙala ulama salaf, malaman salaf magabata su ake kira as-salafu salih. Malaman salaf suna cewa, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratul A'raf aya ta 54, ala lahul khalqu wal amru. Ku sani halitta ta Allah ce, kuma umarni na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wato asali wanda ya faɗi maganan nan shine al-imam Ibn Khuzaima. Al-imam Ibn Khuzaima shi ya faɗi wannan magana da yake cewa qala ulama salaf, malaman salaf, saboda abin da Ibn Khuzaima ya faɗa gaskiya ne, da dai a ce akwai kuskure da sauran malamai sun yi masa martani. Ya faɗi wannan a littafinsa Kitabu Tauhid, yana mujallar na farko shafi na 386. Idan kana da Kitabu Tauhid na Ibn Khuzaima, idan ka duba za ka ga wannan magana da shi malamin nan ya ɗauko, saboda Ibn Khuzaima ya gabaci al-imam al-Asfahani, yana gaba da shi. Shi Ibn Khuzaima ya rasu a hijira ta 311. Sai bayan rasuwarsa da shekara 146 sannan aka haifi wanda ya rubuta littafin nan. Bayan rasuwar Ibn Khuzaima da shekara 146 sannan aka haifi al-imam al-Asbahani. Don haka yasa idan ya ce qala ulama salaf gaskiya ne, saboda Ibn Khuzaima ya gabace shi. Da Ibn Khuzaima ya kawo wannan aya ta 54 ta suratul A'raf, sai ya ce fa farraqa bainal khalqi wal amri. Kaga shi Allah da kansa ya bambanta tsakanin halitta da umarni.
Tsakanin halitta da umarni. Idan aka ce umarni, magana ce. Saboda haka ba abu ɗaya ba ne. Fafarraka bainal khalqi wal amri. Allah maɗaukaki ya bambanta tsakanin halitta da umarni. Wato yana so ya tabbatar da cewa maganar Allah ba halitta ba ce. Wa a'lamana fi kitabihi, kuma ya sanar da mu a cikin littafinsa shi Allah subhanahu wa ta'ala, annahu yakhluqu al-khalqa bi kalamihi. Asali yakhluqu al-khalqa bi kalamihi, wanda an sanya kasara din babu laifi. Yace annahu yakhliqu al-khalqa bi kalamihi. Asali a kitabun tauhid annahu yakhluqu al-khalqa, inna Allaha yakhluqu al-khalqa. Allah yana halittar halittu bi kalamihi, ta dalilin maganarsa. Wato idan Allah ya yi magana sai ya halicci halitta. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana sai ya halicci halitta. Sai ya kawo aya a can kitabu tauhid, amma shi mai littafin nan sai ya datse wurin, bai kawo shi ba. Shi Ibn Khuzaima ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana halittar halitta ne ta maganarsa. Shi Allah yana halitta ne ta maganarsa. Sai kawo hujja da aya ta 40 ta suratul Nahl. Allah maɗaukaki ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Maganar da muke kawai idan mun yi nufin halittar wata halitta, sai mu ce ma wannan halitta kasance, sai wannan halitta ta kasance. So ya kawo wannan aya ta 40 ta suratul Nahl, shi ma ya kawo shi a nan. Shi ne ce a alamana, Allah ya sanar da mu annahu yukawwinu kulla mukawwanin. Allah yana samar da duk samamme, duk wani abu samamme Allah yana samar da shi ne min khalqihi, daga cikin halittunsa, bi qawlihi kun, ta dalilin cewar Allah kasance. Idan Allah ya ce kasance, sai wannan abin ya kasance. Duk wani samamman abu Allah ya halicce shi ne ta dalilin maganarsa. Wa qawluhu kun, cewar Allah kasance, huwa kalamu. Kaga wannan maganar Allah ne, magana ce ta Allah. Alladhi yakunu bihi al-khalq, wanda ta dalilin maganar ne halitta ta samu. Ta dalilin cewar Allah kasance, sai halitta ta kasance. Fa kalamu alladhi yakunu bihi al-khalqu, don haka maganar Allah wanda a dalilin ta ne halitta ta samu, gairul khalqi alladhi yakunu mukawwanan bi kalamihi, ba shine halittar da ta samu ta dalilin maganar Allah ba. Wato maganar Allah wanda a dalilinsa ake samun halittu, maganar Allah ba ita ce halittun da suka samu ba. Saboda haka maganar Allah daban, halitta daban. Idan illa dai idan Allah ya nufin halitta, kamar yadda ya faɗa cikin wannan aya, zai ce kasance. To da zaran Allah ya ce kasance, wannan abin zai kasance. So cewar Allah kasance, wannan maganar ba ita ce halittan ba, umarni ne. Saboda haka sai Allah ya bambanta su, ala lahul khalqu wal amr. Kaga halitta daban, umarnin daban, ba abu ɗaya ba ne, inji Ibnu Khuzaima, kuma gaskiya ne, abu ne a fili. Wa fima ruwinahu anin nabi sallallahu wa fima rawainahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hadisi da muka riwaito, da yake zamanin su ana riwayar hadisi, shi yasa ya ce rawainahu, mun riwaito, saboda a wancan zamanin akwai isnadi, shi da kansa zai karantar da hadisi har zuwa ga manzon Allah. Zai ce malam wane ya karantar da mu, wane ya karbo, wane ya karbo, har dai daga sahabin manzon Allah. Amma a yanzu babu, sai dai a ce cikin abin da muka karanta, ba za a ce abin da muka ruwaito ba. Fa fi ma rawainahu an nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin hadisi da muka ruwaito, saboda ya kawo hadisin a baya, bayanun anna kalam Allah ghairu makhluqin, an samu bayani wanda ke nuna cewa maganar Allah ba ita ce halitta ba. Maganar Allah ba ita ce halitta ba.
Bi ma'ana maganar Allah ba halitta ba ce, ghairu makhluqin, magana daban, halitta daban. Yace daga cikin hujjoji da aka samu shine wannan hadisi da ya ruwaito. Kala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallahi adada khalqihi, tsarki ya tabbata ga Allah adadin halittunsa, wa rida nafsihi, kuma gwargwadon yardan ransa, yardan shi kansa shine rida nafsihi, wa zinata arshihi, kuma gwargwadon nauyin al'arshinsa, wa midada kalimatihi, kuma gwargwadon tawadar kalmominsa. To wannan hadisin ma yana tabbatar da maganar Allah daban, halittar Allah daban. Shine ya ce faraka baina khalqillah wa baina kalimatihi. Allah ya bambanta tsakanin halittun Allah, tsakanin kalmomin Allah da kuma halittunsa. Allah ya bambanta tsakaninsu. Walau kanat kalimatullahi min khalqihi, da dai maganganun Allah, kalmomin Allah sun kasance wato halittarsa, lama faraka bainahuma, da bai bambanta tsakaninsu ba. Ala tara hina zakara al'arsha, baka gani da annabi ya ambaci al'arshi, alladhi huwa makhluqun, al'arshi halitta ne, al'arshi halitta ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci al'arshi, zakarahu bi lafzatin, ya ambaci al'arshi da wani lafazi, la taqa'u alal adadi, wanda baya aukuwa akan adadi. Faƙala sai ya ce zinata arshi, tsarki ya tabbata ga Allah gwargwadon nauyin al'arshin Allah. Wal waznu gairul adadi, idan aka ce nauyi ba kirge ba ne, ba lissafi ba ne. Wa qala fi kitabihi, Allah ya faɗa a cikin littafinsa, wato a suratul kahfi aya ta 109, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kace musu da dai teku zai kasance tawadar rubuta kalmomin Allah mahalicina, lanafidal baharu, da tekun ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin mahalicina su ƙare. Sai ya ce yufassiruhu, ayar da take fassara wannan ita ce ta suratul Luqman aya ta 27, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da dai abin da ke doron ƙasa na itatuwa sun kasance alƙaluma, wal bahru yamudduhu min ba'dihi, sannan teku ya kasance ya zama tawada ga waɗannan alƙaluma, min ba'dihi sab'atu abhurin, a bayan tekun da ka sani a samu wasu tekuna guda bakwai, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Ya'ani ya ce yuktabu biha kalimatullah, da dai a ce za a yi ta rubuta kalmomin Allah da waɗannan alƙaluma, wa kana al-bahru midadan, teku ya zama shine tawada, fanafada ma'ul bahari, ruwan tekun nan zai ƙare, law kana midadan lam yanfuz kalimatu rabbina, alhali kalmomin Allah ba su ƙare ba. Walam ya ce walam yurid bil bahari baharan wahidan, kuma ba wai Allah yana nufin teku ɗaya ba. A'lama Allah ta'ala, Allah ya sanar da mu cewa annahu law ji'a bi mislil bahri midadan, da dai za a zo da kwatankwacin yawan teku a mai da shi ya zama tawada, wazida ala ma'ihi, a ƙara wannan tekun akan ruwan teku da ka sani, sab'ata abhurin, a ƙara ya kai yawan tekuna guda bakwai, ninki bakwai, lam tanfud kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Fadalla bi hadhihi al-ashiya, saboda haka ta dalilin waɗannan sai muka gane, aka samu dalili anna kalimati rabbina laysat bi makhluqa, wato kalmomin Allah ba halittu ba ne. Ya aka ce bi makhluqa sai ya kawo ha'un, wato bi makhluqatin, ba halittu ba ne.
To wannan shi ya nuna cewa kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala ba halittu ba ne, domin inda halittu ne za su ƙare. Don Allah ya ce ma nafidat kalimatu rabbi, kalmomin mahalicci na ba za su ƙare ba. To amma kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da duk wata halitta za ta ƙare. Kaga ya nuna kalmar Allah ba za ta ƙare ba. Ashe kalmar Allah ba halitta ba ce, domin inda halitta ce da za ta ƙare. Kullu man alaiha fan, komi da ke doron ƙasa zai ƙare. Amma kuma ana maganar kalmomin Allah, sai Allah madaukake ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Wannan dalili ne da yake nuna maka cewa kalmar Allah ba halitta ba ce. Kalmar Allah yana daga siffar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ba zai ƙare ba, wata siffa ta zatin sama ba za ta ƙare ba. Saboda haka bai yiwuwa a ga ƙarshen kalmomin Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Al-Manar munif shafi na 34 shi ma yayi magana kan waɗannan ayoyi, ya ce wa ma'ana haza annahu law furida al-bahru midadan, da za mu kaddara tekun duniya gaba ɗaya ga wanda ya san girman teku, saboda babu abin da ya fi teku girma a doron duniya, babu shi, ba abin da ya kai teku girma. Shine sai Allah ya ce to tekun nan da za a kaddara ya zama tawada, wa ba'dahu sab'atu abhurin, sai Allah ya ce bayan wannan tekun da kuka sani a samu ninkin bakwai. La hawla wala quwwata illa billah. Bayan tekun da dan adam ya sani, a ce wannan tekun da ka sani an mai da shi tawada, kuma a ninka yawan tawadan nan ya kai sau bakwai. Wa jami'u ashjarul ardi aqlaman. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce duk bishiyar da take duniya a mai da ita ta zama alƙalami. Wa huwa ma qama minha ala saqin minan nabati, sai ce to ba ma bishiya da kake tsammani ba. Idan aka ce ash-shajara ana nufin kowane tsiro wanda yake iya tsayuwa akan tushe. Kaga kenan hatta ciyawa, ba wai bishiya kadai ba, duk abin da ke tsirowa ya iya tsayuwa akan tushensa, wannan shine ake nufi da ash-shajara. To da za a maida ciyawar duniya, bishiyar duniya, tsiron duniya ya zama alƙaluma. Wal ashjar al musmira wa ghairil musmira, waɗannan itatuwa da masu yin ‘ya'ya da mara ‘ya'ya. Wa tastamidu bi zalikal midada, ya zama ana ɗaukan alƙalamin ana sanyawa cikin tawada ana rubuta kalmar Allah. Lafaniyatul biharu wal aqlam, da alƙaluman da tekunan za su ƙare. Wa kalimatun rabbi la tafna wa la tanfadu. Shi na Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kalmomin Allah ba su ƙare ba. Saboda haka wannan sai ya zama hujja da take nuna cewa ba a sanin adadin halittar Allah. Babu wanda ya isa ya ce ya san adadin halittar Allah. Me yasa? Saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama qauluna li shay'in idza aradnahu. Ashe duk abin da Allah ya halitta ya halicce shi da kun, da kalma. Yanda ba ka iya sanin yawan kalmar Allah, ba ka iya sanin yawan halittun Allah. Don haka idan wani masanin kimiyya ya ce maka ai ga yawan halittun da ke duniya, ka ce ƙarya ne, bai isa ba. Kuma har yanzu su kansu masana kimiyya kullum gari ya waye sai sun gaya maka cewa an gano wata halittar da ba a santa ba a da. Kullum duk iya bincikensu, kuma duk tsananin zurfi da ilimi ya kai a wannan zamani na ci gaban kimiyya, wallahi an kasa gano adadin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya isa. Shi yasa Allah ya ba mu misali da aya ta Alƙur'ani dan kar ma mu wahalar da kanmu, mu koma mu bauta ma Allah kawai, mu daina kirge. Ka ce za ka ƙirga halittar Allah, aikin banza ne, ba za ka iya ba. Domin halittun nan suna nan da yawa, akwai ƙwari, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, akwai na ruwa, akwai na kan tudu, sannan akwai na iska, akwai wanda ido yana iya gani, akwai wanda ido ba zai gan shi ba.
Ya za a yi ka ƙirga waɗannan halittu na Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. To na duniya kenan, wanda shi halittar Allah da take duniyan nan ba a kwatanta ta da halittarsa da ke sama. Wane mutum? Ba a ma kwatantawa. Yawan ya fi ƙarfin aikwatancensu. Na doron ƙasa ma ɗan adam bai iya sanin yawan shi ba, bare kuma wanda ke sararin samaniya, wanda sai zama sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya sani. To wannan bayani da malamin ya kawo, ya kawo ne saboda ya nuna maka cewa babu wanda ya san adadin kalmar Allah. Ga dalilai da aka samu daga ayoyin Alƙur'ani, ga dalili da aka samu ta fahimtar salafus salih. Babu wanda ya isa ya san adadin kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. So amma wannan bai hana a san nau'in kalmomin Allah ba. Saboda haka ba za ka taɓa sanin yawan kalmomin Allah ba, amma kuma za ka iya sanin nau'in kalmomin Allah. Wato ana iya sanin nau'in kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suna cewa kalimatullahi ta'ala nau'ani. Kalmomin Allah, in ka dubi Alƙur'ani, ka dubi hadisan manzon Allah, to za ka samu cewa abin da ake nufi da kalimatullah kashi biyu ne, wato iri biyu ne, nau'i biyu ne. Kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala nau'i biyu ne. Akwai kalimatun kauniya, akwai kalimatun kauniya, kalmomin Allah na samar da halitta. Wannan shi ya shafi ƙaddaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kashi guda kenan, kalmomin Allah game da samar da halittu. Wannan shi ake nufi da kalimatun kauniya. Sannan akwai kalimatun ash-shar'iyya, akwai alkalimatu shar'iyya, kalmomin Allah waɗanda sun shafi shari'a. Su kaga kenan akwai kalmomin Allah ta sashin halitta, sannan akwai kalmomin Allah ta sashin shari'a. Shi ake cewa kalimatu shar'iyya addiniya, kalmomi na shari'a wanda ya shafi addinin Allah. To cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kowannensu Allah maɗaukaki ya kira shi da kalimatullahi tammati, da wancan kalmomi da ake kira kauniya da kuma waɗannan kalmomi da ake kiransu a shar'iyya addiniya. Kowannensu kalmomin Allah ne cikakku. Imma an takuna kalimatun kauniya qadariyya wa imma kalimatun shar'iyya. Ɗayan biyu ne. Inda duk aka ce kalmar Allah, to ko dai ta zama kalmar Allah kauniya, kalmar Allah ta samar da halitta, ko kuma kalmar Allah ta gefen shari'a. Idan aka ce kalmomi alkauniya, ana nufin allati yudabbiru Allah ta'ala amral khala'iq, kalmar Allah wanda a dalilin ta Allah yake gudanar da halittunsa gaba ɗaya. Domin da kake ganin duniya tana tafiya daidai bisa tsari, kalmar Allah ne. Da waɗannan kalmomi Allah yake gudanar da halittunsa gaba ɗayansu. To waɗannan kalmomi waɗanda Allah yake gudanar da halittu su ake kira kalimatullah alkauniya, kalmomin Allah na samar da halitta da gudanar da halittu ɗin gaba ɗaya. To don haka yasa Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 11 shafin 322 ya ba da misali da waɗannan kalmomi, saboda shi Annabi Muhammad ya fi kowa ilimi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi manzon Allah idan yana da buƙata wajen Allah, sai ya riƙa tawassuli da waɗancan kalmomin na Allah. Da waɗannan kalmomin Allah annabi yake tawassuli da su. Kaga ya nuna cewar inda kalmar Allah halitta ce, manzon Allah ba zai yi tawassuli da halitta wajen Allah ba, ba zai yiwu ba. Kalmar Allah siffa ce ta zatin Allah. Saboda haka yasa in mutum ya yi tawassuli da kalmar Allah bai yi laifi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da kalmomin Allah, yadfa'u anhu ma yadurruhu, duk wani abu da ke iya cutar da shi, sai manzon Allah yana rabewa, yana fakewa da kalmomin Allah, yana tawassuli da su, yana neman kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Ibnu Taymiyya ya ce in ka dubi Alqur'ani da hadisan manzon Allah, Zaka ga cewar kalmomin Allah babu shakka kashi biyu ne: kalimatun kauniyatun wa kalimatun diniya. Ko dai kalmomi waɗanda da su ne Allah yake gudanar da halittunsa, ko kuma kalmomi wanda sun shafi addini. Hiya allati ista'adha biha annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne waɗanda annabi yake neman tsarin Allah da su. Kuma mun ba da misali cikin ire-iren waɗannan hadisai, kamar misali a darasi na 71 muna sharhin hadisi na 57 a littafin nan, hadisin Abu Tayyahi, wani tabi'i da ake kiransa Abu Tayyahi, sunansa Yazid bin Humaidin al-Basri, ya taɓa tambayan wani sahabin manzon Allah, ana ce masa Abdurrahman bin Khambash at-Tamimi. Abdurrahman bin Khambash at-Tamimi wa kana kabira, a lokacin ya tsufa tukub. Wato wannan ya faru bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu wani tabi'i sunansa Yazidu bin Humaidin al-Basri, ya masa tambaya, ya ce ma wannan sahabi: adrakta Rasulallah? Shin saboda Allah ka riski manzon Allah, ka yi zamani da annabi? Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa na yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan tabi'i ya ce masa: kaifa sana'a Rasulullah, kaifa sana'a Rasulullah lailata kadat shayatin? Akwai wani dare mun ji labari, in ji wannan tabi'in, mun ji labari an samu wani dare wanda aljanu suka yi mitin, suka ƙulla makirci za su kashe manzon Allah. Mun samu labarin haka. To ina so ka bar labari, shin me annabi ya yi idan aka ce aljanu sun yi mitin za su hallaka ka? To fa kai fa sai dai Allah ya kare ka, saboda su suna ganin ka, kai baka ganin su. Shi yasa wannan tabi'in yake tambaya ga wannan sahabi, ya ce mun ji labari an taɓa samun lokacin da miyagun aljanu suka haɗa kai za su hallaka manzon Allah. Tun da ka yi zamani da annabi, ina so ka bar labari mai annabi ya yi wanda aka ce aljanu sun yi mitin za su hallaka ka, wani irin mataki ya ɗauka? Sai shi wannan sahabi ya ce inna shayatina tahaddarat tilka laila ala rasulillah. Babu shakka a wannan dare, dan a cikin dare ne shedanun suka yi ƙoƙarin hallaka manzon Allah. Wannan shi ke nuna maka annabi ya shiga wani haɗari babba. Ko da rana ne aljani zai yi faɗa da kai, ba za ka kai labari ba, bare cikin dare, saboda ba ka iya ganin shi. To sannan kuma gashi a cikin dare ne suka yi ƙoƙarin su hallaka annabi. Min al-audiyati wa shi'abi, a garin Makka manzon Allah yana tafiya cikin matsatsin dutse da kwari da sauransu, sai zamanto waɗannan aljanu sun farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim shaytanun bi yadihi shu'latu narin, a cikin waɗannan aljanu akwai wani guda wanda yake riƙe da wuta, yana riƙe da makamashi. Yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah, shi ƙoƙarinsa ya ƙona fuskar manzon Allah. Fa habata ilaihi Jibril, nan take sai ga mala'ika Jibril ya sauko. To kaga in aka ce mala'ika Jibril ya zo, ko Iblis ne dole ya gudu, domin mala'ika Jibrilu ya samu shaidar mai tsananin ƙarfi ne, ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, babu wani aljannin da zai iya faɗa da shi. Mala'ika Jibril yana saukowa, faƙala sai ce ya Muhammad, ƙul, ka faɗi abin da zan faɗa. Kaga duk ƙarfin mala'ika Jibril ba faɗa zai da su ba, saboda in za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Duk da ƙarfin mala'ika Jibrilu, amma lokacin da ya sauko sai koya ma annabi ga abin da zai riƙe. Idan ya riƙe, to duk sa'ilin da wasu miyagu suka yi ƙoƙarin cutar da shi ba za su iya ba. Wannan ya sa sai ya zamanto taimako ne gare mu, domin inda mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah ya taimake shi, mu mala'ika Jibrilu a yanzu ba zai sauko ya taimake mu ba. Amma sai mala'ika Jibrilu ya karanta ma annabi wani laƙani, wata addu'a, wani zikiri. Manzon Allah kuma dama baya ɓoye wata ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda haka sai manzon Allah ya sanar da mu.
Yace ya Muhammad qul, ya kai Muhammad ka faɗa. Kala sai manzo Allah ya ce ma aqulu, me zan faɗa? Min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a, daga sharrin abin da duka Allah ya halitta, da wanda Allah yake fito da shi daga ƙasa, wanda ta dalilin tsoro yana fitowa, da kuma wanda yake fita misali ta tsarin halittan koyi, wato duk wata halitta ta Allah ina neman tsari na Allah subhanahu wa ta'ala game da sharrinta. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, daga sharrin abin da ke iya saukowa daga sama, wa min sharri ma ya'ruju fiha, da kuma sharrin abin da ke iya hawa zuwa sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, fatufi'at naruhum, sai hasken a hannun aljanun wanda ya ɗauko makamashin wuta sai ga hasken ya ɓace, wutan ya ɓace. Wa hazamahum Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama Allah shi ya tarwatsa su saboda wannan tawassuli da aka yi da kalimatullahi tamma. Hadisin yana musnadul Imam Ahmad da al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, yana sahihul Jami'i sagir hadisin 74 da silsilatu sahiha hadisin 2995. Wannan shi ya nuna maka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, tunda an ce mala'ika ne ya sauko musamman ya koya ma annabi wannan addu'a. Wato mala'ika Jibrilu ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam tawassuli mafi girma shine ka yi tawassuli da siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda aka yi sa manzon Allah ya yi tawassuli da kalmomin Allah cikakku, sai Allah ya kare shi. To shi hadisin nan wanda ya ba da labarin, shi wannan sahabi baya gurin abin ya faru, shi ma labari ya samu. Wanda yake wajen abin ya faru shine Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud akwai hadisin da shi kansa ya ba da labari. Abdullahi bin Mas'ud ya ce kuntu ma'an nabiyyi, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lailata surifa ilaihi nafaru min aljinni, a wannan dare wanda aka karkato wata tawagar aljanu suka zo gare shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan daren, kuma an samu hadisai waɗanda suka tabbatar da haka kafin annabi ya tafi wajen waɗannan aljanu, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damar ganawa da aljanu kamar yadda annabi ya gana da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah zuwa ga aljanu. Abdullahi bin Mas'ud yana tare da manzon Allah. Shine Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa'ata rajulun min aljinni bi shu'latin min narin, sai ga wani daga cikin aljanu ya taho da makamashin wuta ila rasulillah, ya taho ga manzon Allah. Faƙala Jibril, sai mala'ika Jibril ya ce ya Muhammad, ala u'allimuka kalimatin, shin baka so in sanar da kai wasu kalmomi? Iza qultahunna tufi'at shu'latuhu, idan ka faɗi waɗannan kalmomi Allah zai ɓatar da wutar da take jikin makamashin nan. Wan kabba liman khirihi, kuma wannan aljanin Allah zai kifar da shi. Sai mala'ika Jibril ya ce kulka ce a'udhu bi wajhi Allahil karim wa kalimatihi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzulu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a wa bara'a fil ardi wa ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri tawariqil layli wan nahari illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'ar mala'ika Jibril ya koyar da ita ga manzon Allah. Hadisin Abdullah bin Mas'ud yana al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani, shi ma akwai malaman hadisi da ke cewa hadisin ingantacce ne, wanda wannan ya nuna cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata addu'a ta karantarwan mala'ika Jibril saboda ya samu garkuwa daga sharrin aljani. Ke kana iya cewa duk mutumin da ya riƙe wannan addu'a to sihiri ba zai tasiri gare shi ba, domin abin da ya faru aljanu suke ƙoƙarin su cutar da manzon Allah. Mala'ika Jibril ya koya mishi, annabi yana karanta addu'an nan, Wutar wannan aljanin ta ɓace, sannan Allah ya kifar da shi, ya zama aljanun nan ta kansu suke. To idan aka ce sihiri, ai ana haɗawa ne da aljani. Kaga ya gwada cewa duk mutumin da zai riƙe wannan addu'a, babu yadda za a yi wani aljani ya samu tasiri a jikin shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda shine abin da Ibn Taymiyya yake faɗa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani neman tsari zaka samu Annabi yana neman tsari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka dubi addu'o'in manzon Allah, zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita tawassuli da kalimatin lahi tamma, kalmomin Allah cikakku. Shine Ibn Taymiyya cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 10, shafi na 26, ya ce wal kalimatul kauniyya, kalma ta samar da halitta, kalmar Allah wanda da ita ne Allah yake samar da halittu, ita ce misalinta da Annabi yake tawassuli da shi. A'udhu bi kalimatin lahi tammati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wanda na kirki ko na banza baya iya ƙetara su. Kaga wannan kalma ce da ake kira alkauniya, kalma ce ta samar da halitta. Ya ce wa min al-ma'lum anna hadha huwa al-kauni alladhi la yakhruju minhu shay'un an mashi'atihi wa takwinihi. Saboda haka shi Annabi yana tawassuli da nau'in kalmar Allah guda. Wace nau'in kalma? Ita ce alkalimatul kauniya. Alkalimatul kauniya ita ce kalmar Allah na samar da halitta. Allah, Annabi yana tawassuli da wannan. Misali, aljanu za su cutar da manzon Allah, sai Annabi ya tawassuli da kalmar Allah wacce ta samar da halittar shi kansa aljanin. Annabi ya yi tawassuli da kalmar Allah. Ai aljani bai halicci kansa ba. Ya aka yi aljani ya samu halittarsa ta samu? Saboda Allah ya ce kun. To idan aljani zai cutar da kai, da ƙarfin aljani da kalmar da ta samar da halittan aljani, wanne ya fi ƙarfi? Kaga ba a maganar aljani. Shine Annabi ya yi tawassuli da kalmar da ta samar da halittun Allah. Saboda haka wannan nau'i guda kenan na kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan ka dubi Alqur'ani zaka gani, wato kamar yadda Ibn Taymiyya ya faɗa, ba shi ɗaya ba, kusan duk salaf sun faɗi wannan. Wato salaf suna cewa idan aka ce alkalimatul kauniyya, kalmomin Allah na samar da halitta, to babu wata halitta da ta kuɓuta daga wannan kalma ta Allah. Duk abin da ka gani a duniya, Allah ya halicce shi da mai kun, magana ta ƙare. Wannan kalma ta kun tana cikin alkalimatul kauniya, kalmomi na Allah masu samar da halitta. To idan aka ce Allah ya faɗi wannan kalman, to fa babu wanda ya isa ya saba ma wannan kalma, babu shi. Saboda idan Allah ya ce kun, abu kaza ya kasance, ya za a yi wannan abin bai kasance ba? Don haka in ka dubi Alkur'ani za ka ga tsarin wannan. Babu shakka akwai kalmomin Allah a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna mana cewa Allah ya faɗe su kuma babu canji har abada, har tashin kiyama. Duk inda ka ji Allah ya yi wannan, yana magana ne akan alkalimatul kauniya. Idan Allah ya faɗi kalma na samar da wani abu ko ya yi alkawari, wannan kalma babu canji gare ta har abada. Misali na farko shine ayar da muka karanta, aya ta 82 ta Suratu Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amruhu idza arada shay'an shay'an. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya ya ce min al-ma'lum anna hadha huwa al-kauni alladhi la yakhruju minhu shay'un an mashi'atihi. Babu wani, babu wata halitta wacce ta kuɓuta daga wannan kalmar kun din, babu ita. Innama amruhu idza arada shay'an, ai umarnin Allah kawai idan Allah ya yi nufin halittar wani abu, an ya kula lahu, yana ce ma abun kun, ka kasance, fa yakunu, zai kasance. Idan ka lura da wannan aya, Allah ya ce arada shay'an, ko menene.
Saboda haka halittar sama da ƙasa, halittar mutane, ta aljanu, duk wata halitta Allah ya halicce ta da me? Kun. Don haka yasa ya ce idza arada shay'an, an kawo shi da nukura ya nuna maka kowane abu Allah ya halicce shi da kun. Don haka sai malamai ya ce wal kaunu kulluhu, don haka ita kanta duniyar gaba ɗaya dakhilun tahta hadhihi al kalimati. Idan aka ce kalimatul kauniyya, kalmomin Allah na samar da halitta, to duk duniya ta shiga. Wasa'iril khawariqil kashfiyya at-ta'thiriyya, duk wani abu da ka sani wanda ke da tasiri a doron ƙasa yana shiga ƙarƙashin wannan kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala kun. Domin inda Allah bai ce kun ba, wannan abin da bai halittarsa ba ta samu ba. To misali na biyu, a suratu Yunus aya ta 33, Allah maɗaukaki ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladhina fasaqu annahum la yu'minun. Wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika, Allah yana magana da annabi ya ce masa kamar haka, kalmar mahaliccinka ta tabbata akan waɗanda suka zama fasikai. Sai Allah ya ce annahum la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Saboda haka Allah ya riga ya kaddara tuntuni, ya kaddara akwai waɗanda ba za su yi imani ba. Duk irin wa'azin da za a yi musu ba zai musu tasiri ba. To irin waɗannan mutane waɗanda wa'azi bai musu tasiri, me yasa? Sai Allah ya ce ma annabi ga amsa, ai tun da na halicce su na riga na yi umarni waɗannan 'yan wuta ne. So akwai wa'azin da zai tasiri? Babu wa'azin da zai musu tasiri, babu shi. Ake gaya ma annabi Muhammad, domin duk wa'azi da ka sani babu wanda ya iya yinsa fiye da manzon Allah. Amma wallahi a zamanin annabi akwai waɗanda har ma yaƙan annabi suka yi saboda tsabar ƙiyayya ga gare shi, duk irin wa'azin manzon Allah. Saboda haka shi kansa annabi yana mamaki, ya za a yi mutum ya kafirce ma Allah? Sai Allah ya bashi amsa ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika. Kaga ashe kalimatu rabbika wannan kalima alkauniya ce. Tun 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 tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara akwai wanda ba zai yi imani ba. In ka dubi tarihin annabi Nuhu, a ce duk duniya ba wanda ya iya wa'azi kamar annabi Nuhu. Me yasa? Saboda da farko da yana cikin ulul azmi, baya ga cewar yana cikin ulul azmi, babu mutumin da ya daɗe yana wa'azi kamar shi. Amma a gidansa an samu kafiri. Kaga wannan shi ke nuna maka akwai alkawarin Allah akan wasu mutane. Iya wa'azi bai sa su shiryu, saboda Allah ya kaddara waɗannan makamashin wuta ne a ranar kiyama. Allah shi kare mu. Misali na uku yana suratu Gafir aya ta 6. Allah ya ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina kafaru annahum ashabun nari, wanda sai ya kama da waccan aya ta suratu Yunusa, kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladina fasaqu, fasikai kenan. Amma a suratu Gafir, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika alal ladzina kafaru. Kaga da fasikai da kafirai Allah ya riga ya tabbatar da wata kalma, kalmar ita ce na alkawari, annahum ashabun nari, waɗannan 'yan wuta ne. Allah ka saba ma cikin su. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Gargaɗinku, suna karanta muku ayoyin Allah, suna gargaɗinku liqa a yaumikum haza, game da haɗuwa da irin wannan rana. Kalubala za su ce gaskiya ne, an samu manzanni, an samu masu wa'azi, sun yi wa'azi. Me zai faru? Walakin haqqat kalimatul azabi alal kafiri, sai dai kalmar azaba ta riga ta tabbata akan kafirai, saboda haka yasa ba za su yi imani ba. Sannan misali na biyar, suratu Sajida aya ta 13, Allah Maɗaukaki ya ce walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha, da dai mun so, in ji Allah, da.
Da Allah ya so tun farko, da Allah ya ba ma kowane rai shiriya, kowane ɗan adam da ya taho shiryayye, inda Allah ya so da haka ya faru. Sai ce amma walakin haqqal qawlu minni, wata kalma ta riga ta wajaba daga wajena. Akwai wata kalma da tuntuni na riga na tabbatar da ita. Ita wannan kalmar ita ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Lallai sai na cika wutar jahannama da aljanu da kuma mutane baki ɗaya. Allah ka saba ma ciki. So wannan alkawari da Allah yayi, wannan shi ake cewa alqawlu da alkalamu, da alqawlu da alkalamu ma'anarsu guda. Yanzu in ka dubi waɗannan ayoyi da muke karantawa, zaka ga kusan kowace aya ta zo da haqqat. Misali suratu Yunus aya ta 33, kadhalika haqqat kalimatu rabbika. Suratu Gafir aya ta 6, wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika. Haka nan suratu Zumar, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Sannan a suratu Sajda Allah ya ce walakin haqqal qawlu minni. Haqqa haqqa ɗin nan Allah yana tabbatar da alkalimatul kauniyya. Idan aka ce alkalimatul kauniyya, kalma ce da Allah ya yi ta samar da halitta, kalma ta alkawari tuntuni, shi ko Allah bai canza alkawarinsa. Misali na shida, suratu Hudu aya ta 119, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, da dai Allah mahaliccinka ya yi nufi tun farko, da ya sa mutane al'umma ɗaya ce kawai, duk musulmai ne. Da Allah ya so da ya yi haka. Ya ce wala ya zalu da mukhtalifin, don haka tunda Allah bai yi hakan ba, mutane ba su gushewa kan suna rabuwa, ba za su gushe ba suna rabuwa. Allah Maɗaukaki ya ce illa man rahima rabbuka, sai dai kawai wanda Allah mahaliccinka ya masa rahama. Allah ka sa muna cikin su. Walidhalika khalaqahum, abinda ma Allah ya faɗa ya ce domin hakan ma Allah ya halicce su. Khalaqa qauman lil ikhtilaf, wasu mutanen Allah ya halicce su ne don saɓanin shi kansa, in ji Allah da kansa. Wa qauman lir rahma, wasu mutane kuma Allah ya halicce su ne domin rahama. Allah ka samu a ciki. Sai Allah a ƙarshen ayan sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika. Kaga nan ma ya ce wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Saboda wancan alkawari da Allah ya yi tun farko, Allah ya yi alkawari ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma sai ya makare kowace da mutane da aljanna. Allah ya alkawari. To tunda Allah ya alkawari, shi ko Allah bai canza alkawari. Ta ya za a yi a ce mutane a duniya zama to shiryayyu gaba ɗaya? Ba wahalalle kamar wanda ke ƙoƙarin waya haɗa kawunan addinai. Ya za a yi ka haɗa su? Da alama mutum bai ma san Allah ba. Duk wanda ke ƙoƙarin ya ce bari a haɗa addinai wai su zama a zauna lafiya, bai ma san Allah ba, bai san tauhidi ba. Allah ya ce ma annabi, maganar Allah ya yi ta ne da annabi kai tsaye, walau sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Allah ke gaya ma annabi inda Allah ya so tun farko da ya sa mutane sun zama ɗaya. Ya ce to Allah bai yi nufin haka ba, saboda halittar wuta da kuma halittar aljanna. Allah shi kare mu. Suratu Yasin aya ta 7, Allah maɗaukaki ya ce laqad haqqal qawlu ala aksarihim. Laqad haqqal qawlu, kaga yana daidai da laqad haqqal kalimatu, wanda yana cikin kalimatul kauniyya. Idan aka ce alqawlu da alkalamu na Allah suna ɗaukan ma'ana guda. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Kalmar Allah ta alƙawari ta riga ta tabbata akan mafi yawansu, saboda haka ba za su yi imani ba. Sai Allah madaukake ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, sai muka sanya wato quyud, shine a sanya ɗauri ga wuyansu, a haɗa hannuwa da wuya. Fahiya ilal azqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan, Allah ya toshe gaba, wa min khalfihim saddan, a toshe baya. Fa aghshaynahum, Allah ya rufe su, fahum la yubsiruna. Shine sai Allah ya ce ma annabi wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Yana gaya ma annabi, ka duba duk irin wa'azin annabi, ya ce waɗancan mutane Da kalmar alkawari na cewa ‘yan wuta ne, na riga na rufe su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya rufe su. Saboda haka zaka ga duk sa'ilin da mutum yake ilimi, abin da aka fi tsammani shine masani ya fi jin tsoron Allah. To amma in ba iliminka na addini ba ne, kana ilimin kana daɗa nisantar Allah. Babu wanda ya fi cancantar ya ji tsoron Allah kamar masanin kimiyya, wanda ke ganin halittun Allah wanda sauran mutane ba su gani, kamar likita, kamar masana kimiyya, amma suna zurfi suna daɗa bacewa, yana ce maka babu ma Allah. Me dalili? Saboda abin da Allah ya faɗa a farkon suratu Yasin, inna ja'alna fi a'naqihim aglalan. Allah Maɗaukaki ya sanya ankwa ya ɗaure su a wuya, fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Allah ya riga ya bankare su, ko waigawa mutum ba zai iya yi ba. Saboda haka in ka ce za ka yi mara wa'azi, yana ganin kai ne batacce, gani yake kai ne ma batacce baka waye ba. Waje Allah min bayni aidihim saddan, ta gaba Allah ya toshe, wa min khalfihim saddan, ta baya Allah ya toshe, fa aghshaynahu, Allah ya ce sai muka rufe su. Allah ya rufe ganin, fahum la yusiruna, ba sa gani. Wanda shine a ƙarshe Allah ya ce to ko kayi wa'azi ko baka yi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Me yasa haka? Saboda alkalimatul kauniya. Saboda ka alkalimatul kauniya ita ce asalin kalmar halitta na farko. Idan Allah ya ce wani ɗan aljanna ne, to an gama. Wannan ita ce alkalimatul kauniya, babu wanda ya isa ya canja ta. Idan Allah Maɗaukaki ya ce za a halicce ka a gari kaza, to wannan alkalimatul kauniya ce, ba wanda ya isa ya canza ka, a nan za a haife ka. Sannan idan Allah ya ce mutuwarka za ta kasance a wuri kaza, wannan ma alkalimatul kauniya ce, ba yadda za a yi ka saba. Wato ita alkalimatul kauniya kalma ce ta Allah, ita wannan kalma babu mai iya canza ta. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi tawassuli da Allah, sai ya tawassuli da alkalimatul kauniya. Idan akwai mai jin ya iya sharri, to shi kuma Allah yana, annabi yana tawassuli da kalmar da Allah ya halicci wannan mutumin da ita. Kaga idan ko aka ce kayi tawassuli da kalmar halitta na Allah, to babu shakka kayi riko da garkuwa mafi ƙarfi a duniya. To sai nau'i na biyu na kalmomin Allah, wanda shi ake kira alkalimatu diniya, kalmomin addini. Kalmar Allah ne amma na gefen addini. Suka lura akwai kalmar Allah ta gefen halitta, akwai kalmar Allah ta gefen addini. Meye misalin kalmar Allah ta gefen addini? Shine Alkur'ani. Saboda ka Alkur'ani kalmar Allah ne, amma ta wani gefe? Yana gefen addini a shar'iyya. Saboda ka shar'ullahi allazi ba'asahu bihi rasulahu, ita ce shari'ar da Allah ya turo Annabi Muhammad da ita. Wa hiya amruhu wa nahyuhu wa khabaruhu wa hazzul abdi minha al-ilmu biha wal amalu. Umarnin Allah yana cikin Alqur'ani, hanin Allah yana cikin Alqur'ani. To wannan shi ake kira al-kalimatu diniya. Na farko ana ce mata alkalimatul qadariyya kauniyya. Na biyu fa alkalimatu shar'iyya addiniya. Kalmar Allah ta farko ita ce ta halitta, ba mai canza ta. Kalmar Allah ta biyu ita ce ta shari'a. Misalin ta ita ce Alqur'ani da Attaura da Al'injil da sauransu. Waɗannan duk kalmomin Allah ne, amma waɗannan irin kalmomin Allah na shari'a, wato ya saukar da littafi saboda mu ɗauki umarninsa, mu bar hannunsa, ya tsawatar mana da wannan littafi. Saboda ka wannan kalmar ita ce a shar'iyya. To cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ya yi tawassuli da kowanne. Annabi ya yi tawassuli da alkalimatul kauniya, ya yi tawassuli da alkalimatul shar'iyya addiniya. Ta ina za ka gane bambanci? Misali, inda bambanci ya taho, in ka dubi wancan hadisi da muka karanta, wancan tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da kalmomin Allah.
Lokacin da mala'ika Jibril ya karantar da shi a'udhu bi wajhi Allahil karim a riwayar Abdullah bin Mas'ud wa kalimatihi tamma, amma sai aka ce allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wanda shine alkalimatul kauniyya. Alkalimatul kauniyya, annabi ya ce ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku waɗanda na kirki baya ƙetara su, na banza ma bai zai iya ƙetara su ba, ba mai iya ƙetara su, sai annabi ya tawassuli da su. Kaga wannan shine alkalimatul alkauniya. Amma kuma sai zama in kana duba addu'o'in manzon Allah zaka ga kashi na biyu ɗin nan annabi ya yi tawassuli da kalmomin Allah cikakku, bai kawo allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun ba. To inda kaga ba a kawo allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun ba, annabi ya yi tawassuli da duka kalmomin Allah alkauniya wa shar'iyya, wanda ya nuna cewa hatta alqur'ani mutum yana iya tawassuli da shi, saboda alqur'ani maganar Allah ne. Akwai misalai. Misali na farko hadisin Khawla bintu Hakimin as-Sulamiyya, Allah ya kara mata yarda. Wannan sahabiya ta ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man nazala manzilan, wanda ya sauka a wani masauki, sun makala sai ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Shikenan, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ta ina zaka bambanta wannan addu'an da wancan addu'an da mala'ika Jibril ya koyar manzon Allah? Akwai bambanci. Wancan addu'ar ta mala'ika Jibril akwai kalmar allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, kaga ya nuna alkalimatul kauniya ce. Amma a wannan fa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, shikenan, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku game da sharrin abin da Allah ne ya halitta. Kaga ba a ci kalmomin Allah waɗanda na kirki baya ƙetara su, na banza baya iya ƙetara su, ba a kawo haka ba. So wannan shi ya nuna cewa tawassulin an yi ne da alkalimatul kauniya wa shar'iyya, an yi tawassuli da duka kalmomin Allah. Shine manzon Allah ya ce lam yadurruhu shay'un hatta yartahila min manzilihi dhalika. Idan ka sauka sai ka faɗi waɗannan kalmomin, to ba abin da zai cutar da kai har ka bar wannan gurin. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fi ta'awuzi min su'il qada. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali na biyu shine hadisin Abu Huraira. Ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa kala sai ce ya rasulullah, laqitu min aqrabin ladagatni albariha, na gamu da wata kunama da ta harbe ni a daren jiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ama law qulta hina amsaita, da kayi wannan ta'awuzin lokacin da yamma ta same ka, da yamma sai kai wannan ta'awuzi, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, kamar hadisin Khawla bintu Hakim, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Idan yamma ta yi sai ka faɗe shi. Kaga annabi yana nufin sau ɗaya tak, ba wai za ka yi ta yi zikiri ne ba, ka faɗa sau ɗaya kawai. Sai manzon Allah ya ce lam taburraka, ko da kunamar ta harbe ka ba za ta cutar da kai ba. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim har yanzu. Al-Imam Muslim ya kawo hadisan nan a jere, yana babun fi ta'awudh min su'il qada, shine hadisi na 2709. Kuma hadisin yana littafai da yawa, akwai daga cikinsu akwai littafin al-Imam Malik, yana Sunan Ibn Majah, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3898. Hadisin ya tabbata ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So kaga kenan inda za ka nemi tsari da kalmomin Allah, to Allah zai kare ka daga cututtuka masu yawa. Na huɗu shine hadisin Abu Umama, wanda shi ma mun karanta hadisin a baya. Khalid bin Walid ya dinga miyagun mafarkai, halat bainahu wa baina salatin layl. Waɗannan miyagun mafarkai ya sa gaba ɗaya Khalid baya iya tashi Yayi qiyamul layl. Yana cewa kuntu afsa'u bil layli, har ma yakan firgita. Ka san Khalid jarumi ne na yaƙi, saboda ka in ya razana sai ya zari takobinsa, wato ya samu matsalan firgita. Fala alqa shay'an illa tarabtuhu bi sayfi. Yace idan ya dan kwanta ko gyangyaɗi ne ya kama shi, sai ya ga wani abu wanda zai razana shi. To dama ga takobi a kusa, yana zaro takobin sai kai sara. To Allah ya sa ba mata a kusa don sai kwananta ya kare. Fala alqa shay'an illa darabtuhu bi sayfi, duk abin da na hadu da shi to zan sare shi, zan kai mai sara. To abin da ya tsanani sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaji kaji. Sai manzon Allah ya ce, ya Khalid bin Walid, ala uallimuka kalimatin taquluhunna, kana so in gaya maka wasu kalmomi da zaka faɗa? La taquluhunna thalatha marratin, ba za ka faɗa sau uku ba, hatta yuzhiba Allahu zalika anka, Allah zai raba ka da shi. Ka faɗa sau uku an gama. A wata riwayar ya ce, ala u'allimuka kalimatin allamani ruhul aminu, kana so in sanar da kai wasu kalmomi wanda mala'ika Jibrilu ni ma shi ya koyar da ni. Kaga wancan addu'a kenan. Sai Khalid ya ce, bala ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, fa inna ma shakautu hadha ilayka raja'a hadha minka. Khalid ya ce, ai abin da yasa na kawo damuwa ta gare ka saboda ina fatan zan samu waraka. Sai manzon Allah ya ce, abin da zaka ce, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Kaga nan ma ta'awuzi ne da kalmomin Allah. So amma kalmomin Allah anan ba wai alkauniya bace, duka ne, dukkansu ne. Saboda haka da alkauniya da ash-shar'iyya ana tawassuli da su. Wato ka nemi tsarin Allah, idan ka yi wannan addu'a sau uku Allah zai raba ka da shi. Wanda wannan shi ya nuna cewar kana iya maimaita wannan addu'a. To akwai riwayar da ta zo wanda Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa falam albas illa layali yasira. Aisha ta ce dare wato darurruka da aka samu ba su da yawa, hatta ja a Khalid bin Walid, sai ga Khalid ya sake dawowa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, wallazi ba'asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma atmamtul kalimati allati allamtani thalatha marratin, ban yi waɗannan kalmomi sau uku ba, hatta azhaba Allahu anni ma kuntu ajidu, duk abin da nake ji Allah maɗaukaki sai ya raba ni da shi. Sai ce, ma ubali law dakhaltu ala asadin fi habsatihi bilailin. Yace yanzu gaba ɗaya zuciyata babu razana ba firgita. Wallahi ya Rasulullah, inda za a tura ni inda aka tsare zaki a cikin duhun dare zan iya kutsawa. Yake gaya wa manzon Allah saboda yadda Allah ya warkar da zuciyar Khalid. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2738. Waɗannan kalmomi gashi nan sahabbai sun karantar da mu yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu, kuma babu shakka har yanzu waɗannan kalmomi suna tasiri. In ka dubi sharhin malamai kamar al-Imam al-Munawi ya ce, hadha khabarun sahihun wa qawlun sadiqun, alimna sidqahu dalilan wa tajriba. Al-Imam al-Munawi ya ce wallahi wannan hadisi gaskiya ne, baya ga cewar isnadin ya inganta, sannan mu mun tabbatar da gaskiyansa domin mun gwada mun gani. In ji al-Imam al-Munawi, dalilan wa tajriba. Fa inni منذ sami'tu hadha al-khabar, yace tunda naji wannan labari, alimtu alaihi ma lam yadurrani shay'un ila an taraktuhu. Yace tunda naji wannan labari, hadisin Khalid bin Walid ya ɗauka ya riƙe yake aiki da shi. Yace wallahi ba abin da ya cutar da shi sai da ranar da ya bar aiki da shi. Ranar da ya bar aiki da shi, al-Imam al-Munawi yace cikin dare sai kunama ta harbe ni. So kaga wannan addu'ar ya kamata mu ce riƙe ta da gasken gaske. Yace fatafakkartu fi nafsi, na zauna ina tunani, nace to ga hadisin manzon Allah an ce idan kai kunama ba za ta harbe ka ba.
Sai ce da na zauna na yi tunani, fa'iza bi qad nasitu an ata'awwaza bi tilkal kalimati, sai na gane ashe na manta a yau ban yi ba. To tunda ya manta, kunama sai ta samu dama. Haka in ka dubi al-Imam Zarqani, saboda hadisin yana littafin Muwatta, al-Imam Malik ya ruwaito, al-Imam Zarqani ya sharhi Muwatta, ya ce wa shartu naf'i dhalika al-hudur wan niyya. Sharadi kafin wannan addu'a ta maka tasiri, sai an samu kyakkyawan niyya, sannan hankalinka ya hankalci kalmomin da kake faɗa. Wa hiya istihdaru annahu sallallahu alaihi wasallam arshada ila tahassuni billah. Ka yadda cewar annabi ya karantar da mu ne yanda za mu samu garkuwa idan mun yi riko da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yadda cewa annabi as-sadiqul masduq, annabi mai gaskiya ne, kuma annabi abin a gaskanta shi ne. Sai ce falau qalahu ahadun wattufiqa annahu darrahu shay'un, idan ka taɓa yin wannan addu'a aka samu har wani abu ya cutar da kai, sai ce fali annahu lam yaqulhu bi niyyatin wa quwwati yaqinin. Ko da ka yi addu'an sai fitina ko musiba ta same ka, ya ce wallahi ka kwanda sani niyyarka ba ta inganta ba, ko kuwa ikhlasi ya ragu a zuciyarka, baka da yaƙini. Walaysa zalika khassan bi manazili safari, ya ce kuma ba wai sai ga matafiyi ba, kar ka ɗauka sai wanda yake tafiya idan ya sauka shi zai yi wannan addu'a. Bal amun fi kulli mawdi'in jalasa fihi aw nama. Duk sa'ilin da ka shiga ɗakinka, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Duk sa'ilin da zaka zauna ka faɗa, in zaka kwanta ka faɗa. Wa kadhalika law qalaha inda khurujihi lis-safari, zaka yi tafiya ka faɗa, aw inda nuzulihi lil-qital, ko yaƙi za a je. Al-Imam Zarqani ya ce idan ma yaƙi za a tafi, in ka faɗi wannan Allah zai maka kariya hatta lokacin yaƙi. To wannan yana nuna annabi ya yi tawassuli da kalmomin Allah duka iri biyu ɗin, da alkalimatu shar'iyya da kuma alkalimatu kauniya, kuma kowannensu ya zo cikin Alƙur'ani. Kamar misali alkalimatu shar'iyya, aya ta 124 ta Suratul Baqara, ta inda zaka gane kalmomin kashi biyu ne. Yanzu kamar waɗancan da muka faɗa, kusan kowace aya muka kawo zaka ji an ce haqqat kalimatu, haqqat kalimatu ko haqqal qawl, wanda Allah yana tabbatar da ba abin da zai canza wannan kalma. Amma in ka dawo wasu ayoyin zaka ga kalmomin Allah ɗin ba haka suke ba. Shi yasa aka ce kalmomin Allah kashi biyu ne. Wannan aya ta Suratul Baqara, Allah ya ce wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimati fa atammahunna. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, Annabi Ibrahim ya cika su. Kaga ya nuna cewa ko wanda zai iya sabawa, zai iya sabawa. Shi yasa Allah ya ce fa atammahunna, shi Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin. Ashe akwai wasu kalmomin Allah waɗanda ɗan adam yana iya saba musu. Akwai kalmar Allah wanda kake iya saba mata, akwai kalmar Allah wacce ba za ka iya saba mata ba. Kalmar Allah da ba za ka iya saba mata ba ita ce ake kira alkauniya. Ita ce kaji Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad haqqat kalimatu ko haqqal qawlu. Duk inda kaji Allah ya kawo wannan, ba wanda ya isa ya canza wannan kalma ta Allah. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, qala wa min dhurriyyati, qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. In ka dubi Sharhul Aqidati Tahawiyya, Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi magana sosai akan mas'ala ta al-kalimatul kauniyya da kuma al-kalimatul shar'iyya. Idan aka ce al-kalimatul kauniyya, allati la yujawizuha barrun wala fajir, kalmar Allah ta halitta, ita wannan kalmar ba wanda ya isa ketara ta, na kirki ba zai ketara ta ba, na banza ma ba zai ketara ta ba. Idan Allah ya ce kaza zai faru, to kazan nan sai ya faru. Amma kalimatu huddiniya, amma kalmomi na addini fa, shar'iyya, misalin su shine Alqur'ani. Alqur'ani kalmar Allah ne. Wace irin kalmar Allah? Kalmar Allah ta shari'a. To shin tana kama da kalmar Allah ta halitta? Ba haka ba ne. Saboda haka in ka dubi Alqur'ani, fa innal fujjara yatajawazunaha, fajirai suna saba ma kalmomin Alqur'ani, kafirai suna saba ma kalmomin Alqur'ani.
Akwai littafin Ibn Qayyim Jawziya da ake kira Shifa'ul Alil a shafin 282, ya ce abin da zaka lura, tawassuli da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam a dare da aljanu suka kulla makirci gare shi, sai manzon Allah ya tawassuli da kalmomin Allah: a'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Da wani kalma ne annabi ya tawassuli? Alkalimatul kauniyya. Ya yi tawassuli da kalmomin Allah na halitta. Shi yasa sai annabi ya ce ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku waɗanda na kirki da na banza ba su iya ƙetare su. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa hadhihi kalimatuhu al-kauniyya allati yakhluqu biha wa yukawwinu biha, walau kanat al-kalimatu ad-diniyya, inda kalmar ta sashin addini ne, hiya allati ya'muru biha wa yanha, lakanat mimma yujawizuhunna al-fujjar wal kuffaru. Ai kalmomin Allah kashi biyu, wannan kalma ta sashin shari'a kafirai suna ƙetare ta, saboda ka za a yi wa'azi kaga mutane sun ki ɗaukan wa'azi. To wannan kalmar Allah ne ta sashin shari'a, babu shakka alƙur'ani kalmar Allah ne, amma kalmar sai ya baka zaɓi. Wato kalma ce ta Allah, amma sai Allah ya ce ku bar kaza, ku yi kaza, in kun yi kaza aljanna, in kun ki wuta. Sai baka zaɓi. Wannan zaɓi da ya baka bai nuna kafi ƙarfinsa ba, dama kalmominsa biyu ne, wannan kalmar ya baka zaɓi, saboda haka kana iya saba ma Allah. Amma inda a ce alkalimatu shar'iyya ce, ai alkauniya ce, ba yadda za a yi ka saba ma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ba da misalai da ayoyi da muka karanta, yake cewa fa hadhihi kalimatuhul kauniyya allati yakhluqu biha wa yukawwin. Waɗannan sun shafi kalmomin Allah. Amma idan aka dawo ta gefen kalmomin shari'a, to zaka ga ana ba wa ɗan adam zaɓi. Misalin su shine farkon Suratu Tauba aya ta 6. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan aka samu wani kafiri ya nemi tsaronka, yana so ya ji kalmar Allah, sai Allah ya ce ma annabi ka bashi tsaro har dai ya ji wannan kalmar Allah din, summa ablighu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wal muradu bihi alquran, fal qur'an kalamullah. Alqur'ani maganar Allah ne, amma maganar ta sashin shari'a, ta sashin addini. Saboda haka yasa ake ce ma kalmomin Allah na alqur'ani kalimatuhu diniya ash-shar'iyya, wanda akwai zaɓi, kana da damar ka ɗauka, kana da damar ka aji. Kuma in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga misalai da yawan gaske waɗanda suke tabbatar da haka. Saboda haka kalmomin Allah kashi biyu ne. Kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala suna zama gudanar da halitta ɗin, ita wannan kalmar babu hali ɗan adam ya saba mata, da kuma kalma ta Allah subhanahu wa ta'ala ta sashin shari'a. Amma kowannensu annabi ya kira shi attammati, da wancan kalma alkauniya da wannan kalma ash-shar'iyya, kalimatullahi ta'ala ash-shar'iyya wal kauniyya, duka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su attammati. Saboda haka kalmar Allah ta alqur'ani cikakkiya ce, kalmar Allah ta sashin halitta cikakkiya ce. Don haka yasa baka samun naƙasa. Me ake nufi da kalmar Allah cikakkiya? Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya tsara ya halitta ba za ka taɓa ganin kuskure ba. Kisa Allah ya ce farji'il basara, ka sake mai da ganinka ka dubi halittar Allah, ko za ka ga inda aka samu kuskure? Babu. Don haka idan aka ce kalmar Allah, to kalmar Allah cikakkiya ce. Idan aka ce cikakkiya, babu aibu, babu naƙasa. Don haka duk abin da Allah ya halitta za ka samu cikakke ne, kammalalle, ko da halittu ne ƙanana. Misali, ka dubi halittar sauro. In ka dubi halittar sauro, ka ga halittar an yi ta yadda ta dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama komi, ya wadata shi da duk abin da yake buƙata. In ka dubi halittar kuda, in ka dubi halittar ɗan adam, ka dubi halittar tsuntsu, ka dubi halittar dabba, za ka ga kowace halitta cikakkiya ce, kammalalliya, ba ka samun wata naƙasa Game da halittar Allah. Saboda haka yasa kalmar Allah ita kanta, kalmar Allah da ta samar da halittar ita kanta kalmar cikakkiya ce. Amma kalma ta ɗan adam akwai naƙasa, akwai aibu. Gefen Allah subhanahu wa ta'ala la, maganar Allah cikakkiya ce. Saboda haka shi kansa Alƙur'ani da yake maganar Allah ne cikakke, Allah sai ya yi ƙalubale. Kaga dai Larabawa waɗanda suka yi zamani da manzon Allah, masana tun zamanin Allah ya ce, ina muku ƙalubale ku shirya sura ɗaya tak mai kaman sura ta Alƙur'ani in za ku iya. Ya aka yi ba su iya ba? Saboda maganar ɗan adam na ƙasashiya ce, maganar Allah cikakkiya ce. Don haka yasa duk sa'ilin da annabi zai kira kalmar Allah, to yana haɗawa da attammati. Kalmar Allah cikakkiya ce, in ma kalma ta sashin halitta. Idan ma halitta ce, in ka dubi halittan ɗan adam zaka ga Allah ya gama komi. Duk abin da ɗan adam yake buƙata an tsara mai. In ka dubi halittan dabbobi kowace zaka ga Allah Maɗaukaki ya tsara mata halittan yanda take buƙata. Baka cin gyara game da halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo cikin Faidul Qadir, sharhin Aljami'u Sagir na al-Imam al-Munawi, juz'i na farko shafi na 446. Ya kawo fassarar malaman sunna daban-daban, kuma daga cikinsu akwai al-Imam Nawawi. Shi ma al-Imam Nawawi a sharhu Sahihi Muslim ya fassara, ya yi bayani akan fassaran wato abin da annabi yake nufi da cewa kalmar Allah cikakkiya. Me ake nufi da cikakkiya? Sannan akwai mai sharhin Sunanu Tirmizi, shi ma in ka dubi sharhin Sunanu Tirmizi zaka ga bayanin da ya kawo akan kalmar Allah cikakkiya. Akwai kuma wani malami da ake kiransa Fadlullahi bin Hassan a Turbishti, ya rasu a hijira ta 661, shekararsa 782 da wucewa da rasuwa. Allah maɗaukake masa rahama. Yana cewa wasfuha bi tamami li khuluwiha anil awaiqi wal awaridi. Abin da yasa annabi yake kiran kalmomin Allah cikakku, saboda ba a samun cikas ga kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a samun naƙasa ga kalmar Allah maɗaukaki. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya danganta alkalimatul kauniya da cewa attammatu ne, alkalimatu shar'iyya su ma attammatu ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tawassuli da kowanne. Annabi ya yi tawassuli da alkalimatul kauniya, annabi ya yi tawassuli da alkalimatul shar'iyya. Misali ta inda aka yi tawassuli da alkalimatul shar'iyya, tunda mun ce misalin alkalimatu shar'iyya shine alqur'ani. Alqur'ani maganar Allah ne, amma maganar Allah ta gefen shari'a, ta gefen addini. Shin annabi ya yi tawassuli da alqur'ani? Akwai misali, akwai misali. Hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, man qara'a ayatul kursi fi lailatin, wanda ya karanta ayatul kursi a dare, lam yazal alaihi min Allah hafizun, ba a rasa mai tsaronsa daga wajen Allah. Wala ya qarabahu shaytanun, wani aljani ba zai kusance shi ba hatta yusbiha, har sai gari ya waye. Idan ka karanta ayatul kursi, kaga ayatul kursi maganar Allah ne. Wace irin maganar Allah? Ash-shar'iyya, saboda tana cikin alqur'ani. Amma kaji annabi ya ce inda zaka karanta ayatul kursi wannan daren gaba ɗayansa, musamman Allah ke turo mai tsaronka har gari ya waye. Allah ka samu gaskanta annabi Muhammad. Wanda wannan yana cikin abin da Bin Baz ya kawo shi a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallal na 3 shafi na 278, ya ce hadisi ne wanda ya tabbata daga manzon Allah. Haka nan Ibn al-Usaymin a littafin Fatawa Nurun ala Darbi, mujallal na farko shafin 129. Idan za ka karanta ayatul kursi a dare, ka karanta ayatul kursi a dare saboda mai tawassuli, kaga ka yi tawassuli da kalmar Allah ash-shar'iyya. Saboda ka yasa aka ce ana tawassuli da kalimatullahi ash-shar'iyya wal kauniyya ma'an. Misali na biyu, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a bil ayatayn min akhir suratil baqara fi lailatin kafatahu. Manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul baqara, ita ce amanar rasul, daga amanar rasul zuwa ƙarshen sura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta su a cikin dare, sai manzon Allah ya ce kafatahu, sun ishe shi. Wato sun ishe ka, baka buƙatar komi. Idan tsaro ne, idan taimakon Allah ne, ka riga ka samu. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yayi babi musamman akan bayanin fadlu suratul baqara. Suratul baqara tana da falala, don ƙarshen suratul baqara aka samu amanar rasulu. Kaga idan aka ce amanar rasulu suna da wata falala, kamar ana nufin suratul baqara tana da falala. Kuma hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadli al-fatiha wa khawatim suratul baqara, hadisi na muttafaqun alai, hadisi na 808. Sannan akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ya ce annahu kana yaqulu inda mafja'ihi, annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai kwanta yana wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bi wajhika al-karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshifu al-magrama wal ma'thama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddu minkal jaddu. Subhanaka wa bihamdika. Wato wannan hadisin malamai sun inganta shi da yawa, cikin su akwai al-Imam an-Nawawi, littafin al-Azkar, Kitabul Azkar. Da za ka riƙe wannan addu'a kana yi, to insha Allah Allah zai biya ma ba su suka da suke kanka. Kusan duk dare manzon Allah in ya zo kwanciya sai yayi Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karim, ya Allah ina neman tsarinka, ina tawassuli, ina neman tsaro ta tawassuli da fuskarka mai karimci, wa kalimatika tammati, kuma ina tawassuli da kalmominka cikakku, min sharri ma anta akhidhun bi nasiyati, game da sharrin duk wani abu wanda kai ke gudanar da al'amarinsa. Idan an ce anta akhidhun bi nasiyatihi, kamar a yanzu ne a ce kai ne kake da remote na controlling ɗinsa. An ce Allah shi ke riƙe da gashin kai, wato duk abin da Allah ke riƙe da shi kana neman tsarin Allah game da sharrinsa. Allahumma anta takshiful magarama, Allah kai kadai kake iya yaye bashi gabawa, wal ma'asama, haka nan kuma yawan zunubi, babu mai iya biya maka bashi sai Allah, babu mai iya gafarta maka laifi sai Allah. Allahumma la yuhzamu junduka, ya Allah rundunarka ba a iya tarwatsa ta. Saboda haka idan ka nemi taimakon Allah ba wanda zai iya cin yaƙin da kai. Wala yukhlafu wa'duka, ya ce kana cewa Allah ba a saba alƙawarinka. Wala yanfa'u zal jaddu minkal jadd, subhanaka wa bihamdik. To ga hadisin Amr bin al-Asi wanda shi ma yana cewa idza faraga ahadukum min nawmihi, idan ka gama bacci, kaga hadisin Sayyidina Ali ce idan za ka yi bacci ka nemi tsarin Allah, ka yi tawassuli da kalmomi cikakku. Amr bin al-As ya ce idan ka farka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza faraga ahadukum min nawmihi, idan mutum ya gama barci, wato ka farka kenan, to sai ka ce bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa su'i iqabihi wa sharri ibadihi wa min sharri shayatin wa ma yahdurun. Idan mutum ya wannan addu'a ya tawassuli da kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah maɗaukaki zai kare shi daga sharruka masu yawa. Lokacin da ka farka, kana farkawa daga bacci zaka ce bismillah a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi, ina neman tsarin Allah ta tawassuli da kalmominsa cikakku game da fushin Allah, wa min su'i iqabihi, da kuma mummunar uqubar Allah, wa sharri ibadihi, ina neman tsaron Allah game da sharrin bayansa. Kafin ma ka tashi daga kan gado kana neman tsaron Allah game da sharrin ɗan adam. Wa min sharri shayatin, da kuma sharrin shaytanu, wa ma yahdurun, da abin da suke halartowa da shi. Ka nemi tsaron Allah kafin ka bar gado, an gama. Wannan yinin gaba ɗaya kana tare da garkuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'a ce da manzon Allah ya karantar da mu. Tana Sahihu Targhib, hadisi na 601, Da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 701. Kaga kowace gaba ta rayuwar musulmi annabi ya karantar da addu'a. Za ka fita gida, addu'a. Ka shiga gida, a'a, ga wani abu da ake so kai. Za ka kwanta, addu'a. Ka farka, addu'a. So ba ka da buƙatar neman taimakon kowa, saboda baka taɓa manta Allah ba, baka manta Allah ba. Dare da rana kana tare da Allah, shi ko Allah bai saba alkawari. Babu yadda za a yi mutum duk lokacin da ya zo kwanciya ya nemi tsaron Allah, ya nemi taimakon Allah kan basussukan da ake binsa, akan yawan zunubin shi. Yau yayi, gobe yayi, jibi yayi. Ya kamata mu kyautata ma Allah zato. Ya kamata mu kyautata ma Allah zato. Ba zai taɓa yiwuwa Allah nan da kake ta roƙonsa ya yi watsi da kai ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai ta bayanin al'imam Zarqani da yake cewa idan ka ga hakan bai samu ba, to ka dubi imaninka da kyau. Anya ku imanin naka ingantacce ne? Anya kuwa akwai yaƙini a zuciyarka, ko dai kana shakkan addu'ar manzon Allah? Domin akwai mutumin da addu'ar ba ta isan shi. Kana maganar addu'a zai ce a'a, yana dai neman wani abu daban, amma addu'a ya daɗe yana yi. To ai saboda ka daɗe kana yi, zuciyar babu yaƙini, shi yasa addu'ar ka Allah bai karɓa ba. Akwai mutumin da ba sai an shekara ba, sau ɗaya yana addu'a Allah zai biya mar buƙata, saboda yaƙinin zuciyarsa da gaskanta maganar manzon Allah. Saboda ka duk mutumin da ya tabbatar ya gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutumin Allah ba zai kunyata shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.